Buga shine Sangon na Bahagon Ali Kawoji, wanda yake ya fito daga jihar Kebbi, haifaffen Kebbi State. Yana buga ma ɓangaren Gurmaɗa dambe, ya sa sun yi ɗauki ba daɗi, kowa ya ji kowa da shi da baƙin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na duniya da nan gida Najeriya baki ɗaya. Barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne mai dogon zango wanda muke yi ma suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Wannan shiri ne wanda yake baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa, matuƙar ba zagi ba, cin mutunci ba, cin zarafi. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan cikin garin Ogere. Kamar yadda kuka sani a baya, wannan shiri yana kawo shirye-shiryen wasannin da aka buga, sannan yakan zo da labarin wasannin da aka buga na damben sarauta ne, na damben kasuwa ne, a damben da ake yi a jihar Sokoto ne wanda za a ci miliyoyin kuɗi. Duka kamar yadda kuka sani a baya, dambe ɗaya da aka yi da yanda aka fidda jadawalin 'yan wasan duka na fito muku da su, sannan kowa ya saurara, kowa ya san inda aka sama gaba, sannan kowa ya san matsayin da gwaninsa yake a daidai wannan lokaci. A wasan da aka yi ranar 6 ga wata ko kuma ranar 5 ga wata, ina jin kai tsaye duk wanda yake bibiya ya ji yanda wasan ya gudana, wasan da ake yi ma Sanata Aliyu Magatakarda na jihar Sokoto, inda za a ci mota uku, sannan za a fidda sarkin yaƙin sarkin musulmi ko kuma sarkin yaƙin daular Usmaniya ta jihar Sokoto. A jiya 6 ga watan wannan watan da muke ciki, kasancewar wasa biyu aka yi, ban samu na kawo a shiri akan wasan da aka yi jiya ba. Na ɗan jinkirta har sai an yi na yau a kawo labarin wasannin kai tsaye yanda za a fi fahimta fiye da a ce an kawo wasanni guntu-guntu. To kamar ma dai yanda kuka sani, a yau akwai wasanni waɗanda aka buga na cin waɗannan zunzurutun motoci, su ne kamar haka. Wasannin da aka buga a jihar Sokoto a ranar 5 ga 6 ga wannan watan da muke ciki su ne wasa guda biyu. A baya na gaya muku, kamar yadda kuka sani, 'yan wasa ƙwara 40 ne suke a kan wannan gasar ta cin motoci guda uku. Inda a wasan jiya an buga Gurmaɗa da ɓangaren Arewa Jamus. Ɗan wasan Gurmaɗa shi ne Autan Anadiya, yana representing na Osun State. Shi ne ɗan wasa na ɓangaren Osun State. Na ɗan wasa na Jamus shi ne Autan Abun Inda. Abun Inda shi ne yake representing ɗin Enugu, yana wakiltar Enugu a wannan wasan da ake bugawa na cin wannan motoci guda uku. Inda a wannan wasan Autan Anadiya ya yi nasarar bige Abun Inda a wannan wasan da aka buga a jihar Sokoto. Inda ɓangaren Osun State ta yi nasara a kan Enugu, wasa na ranar 6 ga wata kenan, wasan da aka buga jiya a gidan damben Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Sai wasannin da aka buga a wannan ranar ta. A cikin wasanni biyu da aka buga a ranar jiya 6 ga wannan watan da muke ciki, Akwai wasan Dogon Ɗan Tagaye. Dogon Ɗan Tagaye ya fito ne daga ɓangaren Arewa Jamus, wanda yake buga ma Yobe State wannan wasa, yana representing ɗin a Yobe State ne a wannan gagarumin wasa da aka bugawa. Sannan ɗan asalin ɓangaren Arewa Jamus wanda yake haifaffen jihar Sokoto. Sai shi wannan Autan Bahagon, Autan Balan Baƙoshi, Autan Balan Baƙoshi, wanda ake ganin kamar ɗa ne ga ainihin shi Balan Baƙoshi, wanda aka ce ya zo ne domin ya ci wannan mota. To haka ne, duk wanda yake cikin wannan wasan dama ai burinsa ya ci wannan mota. Ɗan asalin Kebbi State, yana representing ɗin Rivers State, Gurmaɗa ne, wanda yake sun buga wannan wasan na cin motoci, a inda shi Dogon Ɗan Tagaye ya samu nasara ya sumar da shi a wannan wasan. A wannan wasan da ake bugawa jiha-jiha, shi Yobe ta yi nasara akan Cross River. A wasannin da aka buga jiya, ita kuma Osun ta yi nasara da akan Enugu. Sai wasannin da aka buga yau a gidan shi Muhammad Tambuwal Ɗan Sokoto, inda akwai Sarari. Sarari, wannan wasa wanda aka buga yau 7 ga wannan watan da muke ciki 2026, Sarari daga ɓangaren kudu, yana representing na Ondo State, ya fito daga ɓangaren kudu. Bahagon Rambo daga ɓangaren Gurmaɗa yana representing na Akwa Ibom, yana wakiltar Akwa Ibom. Sarari yana wakiltar a Ondo State, inda suka yi wannan gumurzu, inda Allah ya ba Sarari nasara ya bige Bahagon Rambo a wannan wasan na cin motoci guda uku da ake bugawa a gidan Muhammad Tambuwal Ɗan Sokoto a jihar Sokoton Najeriya. Aka buga waɗannan shahararrun wasanni, inda aka je damben. A yau wasan da aka buga wasan kasuwa shine wasa ɗaya da aka buga wanda Sarari ya samu nasara akan wannan ɗauki ba daɗi da suka yi a jihar Sokoto a gidan Muhammad Muhammad Ɗan Tambuwal Ɗan Sokoto a jihar Sokoto, inda an buga damben kasuwa, inda damben kasuwa shine na manyan 'yan wasa, shahararrun 'yan wasa waɗanda sun riga sun shahara a ɓangaren wasan dambe, waɗanda duniya take son ta ga wasan su a kowane lokaci. Inda wasan kasuwa, an je wasan kasuwa, inda wasan kasuwa ya biya matuƙa sosai wuce sanin mutum, inda a wasa na farko-farko wanda aka buga, an buga tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa shi da Dogon Isiya na ɓangaren Gurmaɗa. Sha'aban ya fito daga jihar Jigawa, inda shi haifaffen jihar Jigawa ne. Dogon Isiya ya fito daga jihar Kebbi, wanda haifaffen Kebbi State ne, inda a turmi na biyu Allah ya ba Dogon Isiya nasara ya sumar da Sha'aban Baran Isa Kasa a cikin damben kasuwa, ba a cikin damben gasa da ake bugawa ba a jihar Sokoto. Dogon Bahagon Zayyanu, wasa na biyu da aka buga a damben kasuwa, Dogon Bahagon Zayyanu ɗan asalin jihar Kebbi State, haifaffen Kebbi State, ya fito daga jihar Kebbi State, ya samu nasarar sumar da Bahagon Sha'aban, Bahagon Sha'aban wanda yake Bakude ne, Dogon Bahagon Zayyanu Gurmaɗa ne. Duka a cikin damben kasuwa nake kawo muku wannan labarin wasannin da aka buga a gidan Muhammad Tambuwal Ɗan Sokoto, inda Dogon Bahagon Zayyanu ya samu nasara akan wannan wasan da aka buga. Inda Sangon na Bahagon, wasa na uku da aka buga a gidan Mamman Muhammad Tambuwal Ɗan Sokoto, wasa na farko na uku da aka buga shine wasa na uku da aka buga shine Sangon na Bahagon Ali Kawoji, wanda yake ya fito daga jihar Kebbi, haifaffen Kebbi State, yana buga ma ɓangaren Gurmaɗa dambe, ya sa sun yi ɗauki ba daɗi, kowa ya ji kowa da shi da baƙin bahago, Bahagon 'yan sanda, wanda yake yana buga ma ɓangaren Arewa Jamus dambe a daidai wannan lokaci, inda ba kasafai ake samun ɗan damben da zai tsaida ƙafa a yi turmi ɗaya, turmi biyu da Sangon na Bahagon Ali Kawoji ba bai kwanta ba. Amma a wannan gaɓar.
Bahagon 'Yan Sanda ya tsaida ƙafar da Sangon ya kasa komai da shi a daidai wannan lokaci. Duka muna a cikin damben kasuwa, ba a cikin damben gasa na aka yi wannan naushe-naushen ba. Sannan wasa na biyar da aka buga, an buga shi ɗan Alin ba ta isarka na ɓangaren kudu, wanda yake yana wakiltar kudu ne, da shi da Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa wanda yake ya fito daga jihar Kebbi, sannan haifaffen Kebbi State, ɗan asalin Tarasa. Sun yi ɗauki ba daɗi a wannan wasan, inda kowa ya ji kowa, amma wasan bai zo da nasarar samun kisa ba a cikin wannan wasa. Inda wasa na shidda a cikin damben kasuwa da ake bugawa a jihar Sokoto, inda an buga wannan shahararren wasa tsakanin Junior Ramadan na ɓangaren arewa Jamus, wanda ya fito daga jihar Kebbi, ƙaramar hukuma ta Argungu Local Government, yana buga ma ɓangaren Jamus dambe, sannan haifaffen ƙauyen Argungu, da shi Sangon wanda ya fito daga jihar Kebbi, sannan yana buga ma ɓangaren Gurmaɗa dambe, haifaffen Kebbi State. An yi ɗauki ba daɗi, an yi gumurzu, an biya 'yan kallo da wannan wasannin, amma daga ƙarshe wasa bai yi kisa ba, an tashi wasanni bai kisa ba. Wannan shine damben da aka buga a damben mota uku da mashina da zunzurutun kuɗi, miliyoyin kuɗi, da kuma damben kasuwa da aka buga a jihar Sokoto. Sai damben da aka buga a nan Ogun State, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. An buga shahararrun wasanni waɗanda yake sun ƙayatar, sun biya 'yan kallo, inda a dambe-damben farko da aka buga shine dambe tsakanin Bahagon Yalo Ɗan Suru, wanda yake ɗan asalin jihar Kebbi ne, sannan Gurmaɗa ne, haifaffen Kebbi State, da shi da Autan Shamsu Ɗan Zaki, wanda aka fi sani da Autan Shamsu Ɗan Tini. Sun yi ɗauki ba daɗi, sun yi ɗauki ba daɗi a wannan wasan da suka buga a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, inda a turmi na farko-farko a Autan Shamsu ya samu nasarar sumar da Bahagon Yalo Ɗan Suru a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Inda wasa na biyu da aka buga, an buga wannan damben tsakanin shi Dunan Borno, wanda aka fi sani da Dunan Ɗan Maliki, wanda yake ɗan asalin jihar Borno ne, sannan ya fito daga jihar Borno, yana buga ma ɓangaren arewa Jamus dambe, inda ya buga dambe da shi da Shagon Garkuwan Dutse, wanda yake yaro ne matashi mai tasowa, wanda yake yana wakiltar ɓangaren kudu, sannan shi ma haifaffe ne na Jigawa State. Wannan wasan ya biya 'yan kallo matuƙa, inda a turmi na farko Shagon Garkuwan Dutse ya samu nasarar sumar da Dunan Ɗan Maliki, wanda aka fi sani da Dunan Borno, a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Inda wasa na uku an buga wasa tsakanin Sakwara na Abu Malumfashi da shi da Ɗan Yalon Autan Sikiru, inda an yi turmi biyu masu kyau, sun ƙayatar sosai. Daga ƙarshe damben bai yi kisa ba, aka samu aka raba wannan damben. Inda dambe na uku da aka buga a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, an buga shi ne tsakanin aboki da aboki, inda an buga shi tsakanin Mai Ƙarfin Ɗan Ali, wanda yake ɗan asalin Zaria, haifaffen jihar ta Kaduna, sannan yana buga ma ɓangaren arewa Jamus dambe, sai shi Awali Autan Dogon Magaji, wanda yake ɗan asalin jihar Kebbi ne, sannan haifaffen Kebbi State, sannan yana buga ma ɓangaren Gurmaɗa dambe. Sun yi turmi uku masu kyau, sun ƙayatar, mutane sun yi kuwa, sun shiga nishaɗi ta sanadiyyar wannan damben nasu, amma daga ƙarshe wannan damben nasu dambe bai yi gwani ba, inda daga ƙarshe Alhaji Audu Digi, wanda yake ɗan asalin jihar Kebbi ne, makaɗin dambe ne, sannan kuma ya fito daga jihar Kebbi, yana kiɗan dambe, ya haɗa Ɗan Alin Ɗan Shago, wanda aka fi sani da Ɗan Ali Zaki, da shi da Sakwara na Abu, inda daga ƙarshe wasan yamma ta je ba a samu an nausa wannan wasan ba. Wannan shine dai a jadawalin wasan da aka nausa yau da nan gida Ogere da kuma Sokoto City a jihar Sokoto. Ku ci gaba da biyo mu, ku ci gaba da yi mana subscribing da liking da sauransu. Za ku ci gaba da jin yadda ainihin wasa ya kasance a jihar Sokoto, a jihar Kano da damben sarautar da za a dawo final idan Allah mai kowa mai komai ya yarda a jihar Sokoto. A nan nake muku lale marhaba, nake ce muku mu kwana lafiya, ina yi ma kowa fatan.